Ƙarhi ne ya yi mutum kaza na yanzu. To sai sun ka yi ma Allah abin da bai kamata ba, shi ko ya aiko musu wani iska wanda babu rahama cikin shi. Wannan ya nuna kenan cikin iska wanda Allah ya tanadi yake da shi abi ne aje, akwai na alkhairi, akwai wanda yake ba na alkhairi ba. To wannan na rashin alkhairi shine ya zo masu Adawa. La'annaha la tahmilu matar, abin da sa an ka ce mata ba iska alkhairi ba, domin ba lodin ruwa take yi ba, ba ta loda ruwa, ba ta lodin giragizan da ke ɗauke da ruwa, balle a kai inda za a amfana da su. Ba irin iskan da ke lodin wato abin nan giragizai ba ne. Wala talqihul shajara, kuma ba irin iskan da ke barbara itace ne wanda kuke ci ba. Kun san sai iska ya barbara waɗannan ababen, wato sannan su yi abin nan. Ku duba da an fara bin iska sai ku ga abin nan wasu halittu ga damina ana ta ruwa amma ba su komi. Sai an gama ruwa iska na barbaro su ya fara aiki, sai su ɗora canza ganye, har su ɗora fure, har su ɗora ƴaƴa. In kun duba yanzu wasu wato halitta sun fara yi. Wahiyar dubu iska wadda a ta baya babu alheri cikinta. Kun ga ashe akwai iska alheri a je, wato dan abin nan, wato hora fanɗararru. Sannan akwai iska na alkhairi wanda ke muku tattalin abin da za ku amfana. To su Adawa da iskan da babu alheri an ka halaka su. Menene siffar iskan nan?
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
To wannan iskan, wato kamar yadda siyakin aya ya zo, kamar ta hi komi ƙarhi. Kun gano? Wannan iskan kamar yadda siyakin magana ya zo, don ya zo da min shay'in, ya zo a nakirci babu alifin da lamun. Wato kenan ga alama ta hi komi ƙarhi. Duk abin da ta zo gare ga wanda za ta yi mai, in dai an ce ta ta yi aiki wannan wurin. Allah ya ce, ma tazaru min shay'in, ba ta barin komi, annafsun, ba ta barin kowace rayuwa, aw malan, koko ba ta barin kowace irin dukiya. Atat alaihi, wanda iskan nan ta biyo a kai nai. Illa ja'alahu, face ta mai da abin da ta biyo a kansa, karramimi, wato kamar rudugaggen abu, kamar abin da an kamar tattaka, haka za ta mai da duk abin da ta biyo a kansa. Kalbali, wato kamar abin da ya tsuwa, almufattata, wanda an ka rugurguza. Alhashim, wanda ya koma kamar karmami, saboda haka duk abin da ta zo garai haka za ta mai sai. Wannan kun ga akwai ban tsoro ko babu? Wannan iska haka ɗaya aikinta, duk inda an ka ce ta tayi, to in ta tayi duk abin da annan za ta ruguza shi duka gaba ɗaya. Ita ce an ka ɗebo kaɗan an ka halaka Adawa da su, wato duk da wato tsananin ƙarhinsu. Wannan ƙissa ta su waɗannan mutane Adawa cikin aya biyu, Allah ya ambaci wadda aka yi musu. Sannan ga wata tahi kuma, kuma duk dangin ku ne, uwa ɗaya uba ɗaya kuke. Wa fi Samudu.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
To ga wasu ƴan uwanku. Kuma zakara ta'ala ma waqa ala Samud, sannan Allah maɗaukaki ya ambaci abin da ya abkan ma Adawa, Samudawa. Ya takazimu rusula, wato don sun ƙaryata rasulan manzon su Salih, wato bawan Allah Salihi. Sun ƙaryata manzon su bawan Allah wanda a Salihi. Fa qala, sai Allah ya ce, wa fi ihlaki Samud, haka nan a cikin halakar da Samudawa, ku mutanen ga na baya kuna ji dangin ku ne wa. Ayatun, wato akwai wata irin alama wadda ke lurar da wanda ke an ka kaddara mu ya gano. Iz qila lahum, lokacin da an ka ce musu dangin ku Adawa, Samudawa, ba da aqarin naqa, bayan sun soke taguwa wadda tana ciyar da su abin da suke buƙata. Bayan sun soke ta, tamatta'u, abin da an ka ce musu, ku tahi duk abin da za ku cikin duniya, ku tahi ku yi sauran kwanan ku uku duniya ku ƙare. Yanzu duk irin wanda an ka ce saura shekara 50 duniya ta tashi, babu tashin hankali?
Akwai.
Don wani ya yi shirin shekara 50 nan gaba. To sai aka ce 'yan shekara 50 ya rage duniya ta tashi. Misali kenan. To balle waɗanda da an ka ce ku tayi ku abin da za ku yi, kwana uku na rage, suka rage muku ga duniya. Duk abin da za ku tayi ku yi, kwana uku ɗaya na rage. Ai hatta hin, har zuwa lokaci shine ko? Ai ilan ba ajalkum, zuwa karewa ajalin ku, kama fi ayatin tamattu, kamar da yake zo cikin wata aya cewa tamatta'u fi darikum, ku ji daɗi a cikin gidajen ku.
Salasata ayyamin, zuwa kwana 3. Kun ga ba a kaddara musu shiryuwa ba, don da an kaddara musu shiryuwa, wato sai ya ce sun tuba. Shi bisa wanda ya yi aikin da ba daidai ba, wanda an musulmi, in ya yi aikin da laihi ne wanda za a kashe shi, to ba da ya yi aikin za a je a ce a kashe shi ba, hukuma za ta jawo ɗanta. Ba yunwa, ba bugu, ba zagi, ba ɓaci, ba a yi mai komi, ba a barin shi da yunwa, ba za a sa su gidan yari, wato gana mai azaba kamar da ake yi ba yanzu. Za a dai tsare shi ana lallashi ne har kwana 3. Ka diba irin zaɓen da Allah ya ma, kana musulmi. Ya ba wasu can kafir, ya ka musulmi, kai ka kuma ridda. A riƙa lallashi ne har kwana 3, in ya kangare zuwa kwana 3 sai a kashe kawai, in bai dawo ba. Kamar yadda wannan ga su an ba su wato ora ta kwana 3, in kwana 3 na ƙare ba su dawo ba, shi kenan ƙarfi ta ƙare. To ya an ka yi da an ka ba su kwana 3?
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
To su waɗancan an halakar da su da abin nan iska ko? To sannan su ko Samudu. Fa'atau, wato sai sun kai girman kai, ai takabbar, sun kai ɗagawa, sun kai girman kan dawowa daga cewa kwana 3 ko za su dawo, sun ka ki dawowa. An amri rabbihim, daga umarnin ubangijinsu, ai an imtisali amri, na biya umarninsa, sai sun ka ƙi, sun ka gangare, sun kai girman kai. Har kwana 3 na cika, babu wanda ya nadama cikin su ko guda, sai dai a takabburanci kawai suke yi. Su kuma fa akhadhathum sa'iqa, sannan akwai tsawa, akwai wani abin nan, mina ne, me ake cewa, akwai wani abin nan, taska ta tsawa wadda yake tana can dunkule. Allah ya ce wa min shay illa indana khaza'in, wato babu komai, babu wani abu muna da shi aje taska. Saboda haka sai aka ɗebi tsawa ita kuma. Ba da mudhi salasa, bayan kwana 3, menene? Sayhatul halaka, muhlika, wato tsawa muhlika mai halakaswa. Su kuma aka zo musu da tsawa ta halakar da su. Wannan abin da aka musu kenan, tsawa an ka kashe su da ita. Wa hum yanzuruna fin nahari, kuma ba da dare an kai musu ba, da rana an ka aiko musu tsawa ta ragargaza su. An ka ƙare da nasu faifai, sannan kuma an ka ɗauki wasu. Ci gaba.
فما استطاعوا مضيا وما كانوا، فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين.
To, fa mastada'u min qiyamin, lokacin da an ka sa tsawa ta musu tsawa sun ka faɗi, babu wanda ya samu ikon zabura. Ba wanda ya samu ikon zabura, da sun ka faɗi shikenan. Ai ma qadaru ala nuhud, ba su samu ikon zabura ba, hina nuzul azaba, lokacin sabka azaba. Wato bayan ta sabka ba mai iya, in ta ruguza su, wa ke iya tashi? Ko ko lokacin da tsawar ta zo musu, ba mai ikon gudu, nan ta cin masa, ta yi musu abin da aka aiko ta da shi. Wa ma kanu muntasirin, Allah ya ce ba su zama waɗanda aka taimaka ma ba. Ala ma ahlaka, bisa ga wanda ya halakar da su, wanda ya halakar da su ba mai iya zuwa gaba ne ya ce dan me kai musu haka.
Babu.
Ko kuma ya zo ya ce a'a ka a yi, ai kaza kaza, babu wanda ka iya taimaka musu ga wanda ya halakar da su. Wa ya halakar da su shine Allah. Ba mai iya zuwa ya ce a'a. An ƙara wannan faifai na wannan aya guda biyu ko kuma guda uku ta mutanen Samudu. To ga wasu. Wa qaumu
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
ثم ذكر تعالى لمحة قصيرة, sannan Allah maɗaukaki ya ambaci wani wato dubi ko harare, wato wanda a takaitacce wanda bai da yawa, an ƙissata Nuhu, wanda yake kaɗan ne daga ƙissar Nuhu an ka ɗebo. Faƙala, sai Allah ya ce, wa qauma Nuhu, sannan mutanen annabi Nuhu, wanda su asalin ku yanzu nan, duk wanda a bisa gaban duniya ga suna ɗaya daga cikin ƴaƴan annabi Nuhu guda uku, ba wanda ke hita ciki. In an ka bi, aka bi, aka bi, aka bi, duk sai a game duka, sai a koma uba, uba guda. Duk gaba ɗaya, duk yawan duniya nan da kuke gani. In an ka biyo tiryan tiryan sai ku game. Wannan kabila tana haɗa da wannan tana cewa mun hi ku. Sai a zo a game, sai a game ga mutum guda. Wannan suna cewa mun hi ku, in a game sai a zo a kai ga mutum guda. Wannan suna cewa mun hi ku, sai a zo a game, duk sai a zo an game. To an zo an game an kai ga mutum guda, to ina hiko yake?
Babu.
Akwai?
Ga babu. Saboda haka waɗannan mutane su ne duk wanda a cikin duniya nan, wato yana daga cikin waɗannan ƴaƴa na wato annabi Nuhu. Bin nasib aka ce qauma, ai a halakana qauma Nuhu, mun halaka da mutanen annabi Nuhu. Waja'alna fi ihlakin, mun sanya a cikin halakar da su ayatan lurasuwa. Mai magana gashi na sama yanda yake ya yake wala alam, amma yana ganin ku nan ƙarara. Amma ya ba ku labarin abin da ya mu farkon farkon farko can farko tushe tushe, domin tsakanin annabi Nuhu da Annabi Adamu kusan shekara 1000 ne kila da abin nan da wani abu. To tun wancan an ka fara darkake mutane hai bisa ga lokacin da an ka aiko abin nan. In banda roƙon manzo Allah ya ce a bari al'umma ta duk abin da sun kai sai an ta yi lahira, kai yaya za a yi? Da sai a hankali. Wa qura bil jarri qaumi wa qaumi, ai adafu ala samud kenan, an adafa wannan ba wani abu dai. Ai fi ilaki a cikin halakar da su bi ma'in sama, bi ma'in sama'i, wato a cikin halakar da mutanen annabi Nuhu da ruwan sama su ko an ka darkaka su. Wal arda, sannan da ruwan ƙasa an ka sa ƙasa ƙasa. Kun san gulbi na cikin wannan ƙasar, shine kuke ɗiba kuna murtsatse kuna kuri kuna sha, ku yi rijiya kuna kuri kuna sha. Wannan gulbi ne an ka aje muku yana nan kusa kusa shina yana yawo don ku zo ku amfana da shi. Saboda haka ya ce shi hito, wannan gulbin zai hito ba irin hito alheri ba. Wannan ruwan sama da ake zassauki ya ce ta gwabce, ita kuma gwabciya za ta yi. Ba wato ba sai an sa marairayi ba. Marari kun san in za a sako su za a sa wani abin rairaya wanda ke sa suna zowa kamar rariya. Wanda da aka sako ana, amma in na azaba ne za a sako su ne kawai. Babu wani abin nan. Hakan na sama su hito ba irin yadda suka hitowa na alheri ba na rijiya ko murtsace a hankali. A'a, wannan ba irin waɗannan ruwan ba ne ya ce su taho su halakar da waɗanda aka ce su halakar. Kun ga kenan tsawa kawai za ta halakar da mutane, ita ma aje ta don horon mutane. Iska an aje don horon mutane sai dai in ba a tashi ba. Ruwan sama an aje don horon mutane sai dai in ba a tashi ba. Ruwan ƙasa an aje don horon mutane sai in ba a tashi ba. Ita batun sauran ababai ga sunan kuna amfani wanda kuke tare da su, wato makwatayyanku su saburo, su kuje, su ga sunan dai duka wanda yake sun hi ƙarfin ku yanci in aka sako su gare ku. Ko wannan sansaniya ɗin nan ko sonye shi ɗaya an ce wato abin nan ya zo ya yaƙe ku ba ku yi mai.
Ƙwarai.
Wannan songin kawai yan bindigogin ku da yan wuto ku da yan menene yan aune aunen ku gaban za ku yi ko kun halba wuta ba ta taɓa shi sai dai ta taɓa ku ku. Ko ba haka ba? In ku aune aune ba a barin ku gane sai dai shi ta ƙarshen ta ma mai aune aune shi ma ya sheƙa da gudu. Ya je kawai sai abin nan in kun ga an tsaya wani abu ganin ba da dama ne an kai kawai. Saboda wannan su an halakar da su da ruwan sama kuma da ruwan ƙasa. Aya su ma wannan alama ce ta kusan mai iko na nan shine Allah. Min qabl, wato an halakar da mutanen annabi Nuhu da ruwan sama da ruwan ƙasa gabanin halakar da Adawa da Samudawa. Ai qabl ihlaki haula, gabanin halakar da waɗanda Adon da Samudu almazkur wanda an ka ambata. Innahum kanu, su waɗancan mutanen da an ka fara kashewa tun farkon kashi sun kasance qaman fasiki da mutane ne fasikai. Ku duba yadda Allah ya ma waɗancan mutanen azaba, yadda an ya shekara dubu bin nan 950 yana wa'azi ba su yarda ba. To su ku duba azabar da aka yi musu sai da an ka game duniya da ruwa duka gaba ɗaya. Ko ina ta cika tankel babu inda za ka aza ƙafa ka face cikin ruwa. Sannan babu wani iccen da ke iya cewa ya kai waɗannan abin da ya ce gashi ya tsawo haka, duk sai da ta mamaye duka gaba ɗaya. Annabi Nuhu ya yi wata 6 saman ruwa shi da ku don kuna cikin lokacin. Da sauran abokan wanda kuka makwantaka da su sannan wata 6 an mamaye ruwa. Kun ga daidai daɗewa ta yi da wa'azi haka su ma sun ka samu dogon lokaci cikin wato cikin wannan tsanani na azaba. Kuma haka nan an ka mamaye ƙasa da duniya duka gaba ɗaya, babu inda ba mamaye da ruwa ba har wata 6. Amma waɗannan kun ga wani yanki ne gwargwadon daɗewa annabawansu gwargwadon haka an kai musu azaba, iska ɗaya an ka isko wasu ma tsawa, amma su waɗannan da ruwan sama da ƙasa an ka sako. Wato su mutanen nan na annabi Nuhu innahum su kanu sun kasance kamun wasu irin mutane a fasiki ne, wato mutanen banza fasikai. Wa huwa sabab ilakin, shine dalilin halakar da su da mutanen annabi Nuhu fanɗararru da Adawa da Samuda dukkan su ba mutanen ƙwarai ba ne, shine sa Allah azabtar da su da wannan azaba.
Wala ma ta kadamin amsalatul qisasi aqabaha bi izhar ayati, wato bayan ya gabatar da abin da ya gabatar su wani misalai da kisoshi, ya bibiyo da bayyanar da wasu ayoyi nashi li injazi alwa'd, wato don tabbatar da alƙawalin alkhairi, wal wa'idi, kuma don tabbatar da alƙawali wanda an nake ce. Baya wannan a taɓa ta'ala bi zikr adalata, sai Allah madauki bibiyon mu wannan da ambata wani dalili wanda zai nuni ga mai hankali sharaɗi ala kamala kudrati, bisa ga kamala ikon Allah fil injaz, a cikin zartar da abin da duk ya kason shi ba wanda ya sai hana. Wala takuna ibratan, kuma don wannan abin da zai ambata ta zamo lurarsuwa, amma waƙa lura da ayoyin da aka wanda za a karanta yanzu lu'ulun ga waɗanda adda hankali. Kullun waɗanda ba su kula da ayoyin da aka yi ba su da hankali, ko da kuna ganin su kamar masu hankali, ko tsoffi ne ko dattibai ko samari matasa ko ne, duk dai duk wanda bai kula da abin da aka yi bai da hankali. Wato nuha ƙwaya hankali ko ƙwaya hankali ba su da hauka ɗaya ce suke yi. Wata silata da nabi, kuma ayoyin da aka yi ana ba annabi hankuri ne sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce was sama baban nan was sama.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
To diba wasama, Allah ya ce sama bana yana ha mun binnan mun gina ta bi aidin da ƙarhi. Akwai ƙarhi ko babu?
Akwai ƙarfi.
Sama an gina ta da wani irin ƙarhi nashi, amma kai ko ɗaki guda za ka sai ka ga wani sai ka yi don Allah a zo a yi ma agaji, a kawo ma ruwa, ba agaji ba ne? Ina ma Hausa da siminti, don Allah je a sau siminti, ba agaji ba ne? Sannan a kawo ma yashi, ba agaji ba ne? A kawo ma me ake ce mai garahul, ba agaji ba ne? Sannan a kawo ma su cebur, babu agaji ciki? Sannan ina majiya ƙari, in ka tsufa ba ka iya yi, da ka juya ka juya sai ka yi zamne ba ka iya yi. To shi Allah ya ce ya gina waɗannan sammai da ƙarhi, kuwa wato da ƙarhi. Fal aidi nan ba wani abu don abin da zai kai. Don ya ce nan fal aidu mazdar ai laki yuktabu fi musafi, wato ana rubuta cikin littafi bi ya aini, ana isa ya biyu wacan da bi aidin sai a sa ya biyu ba da hamza bayan wannan alifin. Wa qila wa qabla dal, gabanin dal, wannan babu wani kama da ba alaihi al Khatib, kamar yadda malam Khatib ya bayyana. Wa rasamul musafu sunna, wato abin da an rubuce ga littafi wanda an na sunna mutabi'a shi ake biya, wa illan yudda lahu wajhun, ko da fuska bata bayyana ba. To wa inna la musi'un, wato lalle ya zamo muna da iko. Kun gano?
Ƙwarai.
Mu da mun ka gina wannan sama da gata nan kuna gani babu wanda ke shakka.
Ƙwarai.
Haka ya to ya gane ta, haka nan baba ne ya zo gane tsaye abin da ya kai ya koma, haka nan mama ta to ta gane ta, haka nan ta abin da take ta koma, haka nan kaka ta ta wajen uba da kaka ta wajen uwa, haka kakansa na wajen uba, haka nan kakansa na wajen uwa, haka nan tahi har ila masha Allah. Ko wani shi da sama ɗin nan sai dai ya leƙa kawai. Iyakar shi da ita kenan. Kai ma ga kanan da wayonka da hankalinka da ƙarfi da dubara, har ma in kana da abin aune aune kana da, in kana da abin leƙen iyakarka da ita kallo kawai. To saboda haka mun gina ta da wani irin ƙarhi. Sannan wa inna la musa sannan mu masu iko ne, ai qadirun, wato muna da iko. Kai ka san mai gina sama, ka san akwai iko gare shi ko kuma akwai ƙarhi gare shi. Yuqalu a qadar rajulu ay ya'idu, wato mutum ya zama mai ƙarhi. Qadar rajul, mutum ya ƙarhi, ya'idu yana ƙarhi, ai kauya ya ƙarfafa. Aw wa sa'a rajulu sara za sa'atan wa quwwa, duk ba wani abu na awon magana ne kawai. Sannan ba an gina sama ba, ko akwai mai shakka?
An gina. Babu.
To ga wata nan kuma wal arda farashnaha.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
To wal arda, sannan ƙasa farashnaha, mun shinhiɗa muku ga ta nan kun kwanta, mun shinhiɗa muku ita, babu mai shakka shinhiɗa ce ga ta nan. A madadana mun ka ja muku ita kuma ta yi hwaɗi, ta yi madda, ta yi mun ka ja ta ta yi tsawo, ba ko ma ka mahadana, mun shinhiɗa muku ita ba madda ba, to mun shinhiɗa muku ita.
Mahadda.
Kun ga ya zo da sigar yadda uwa ke yi ma ɗanta shinhiɗa da ya katifa da ɗan kaza da kaza da kaza. To ita ƙasar gada mun ka shinhiɗa muku, sai mun ka sanya muku abin da za ku kwanta ciki ku ji daɗi. Ko sama da yana da abin ya shinhiɗa kwanci ko bai da?
Yana da.
Ko
Ai, ko kuma a sa kwalaye ba tabarma ba.
a'a, to Wani ya ce samari na da tabarma.
Kwalaye.
To daɗa dai ko samari bai rasa kwali, sannan bai rasa ya shida. Amma babu hilo bare ko akwai?
Babu.
To kun ga wannan ita ƙasar ga an shimfiɗa muku ita, sannan an ba ku kuma abin da za ku shimfiɗa don ku ji daɗi. Sannan ko babu komai kana bingira ƙasa ka tashi lami lahiya. Babu abin da ke suka ka in ba an samu wani abu. In ka ga wani abu ya same ka to ba ƙasa ce ba. Fa ni'mal mahiduna, madalla da mu mashi wannan shinhiɗa. Madalla mu da mun kai wannan shinhiɗa. Shine sa ba a yi duwa da ka so ka yi ma Allah ya boke wato cikakke duka ba ka iyawa, don ya ce fa ni'mal mahidu, ya yabi kansa ya ce madalla da mu da mun kai wannan shinhiɗa. Wannan madalla da wannan shinhiɗa bai daidai ba?
Yayi.
Ya yi daidai fiye da duk iyaka ƙarshen daidai kuwa. Domin inda an bata, inda an muku ita kamar, ai mana ita kamar itace. Ko da za ka kwanta, an kwanta wani gehe shi bai abin nan. Sannan babu ba kamar dutse ba, ga ta nan dai wannan shida da an kai mana mai daɗin al'amari, madalla da wannan shida. Ko mu da mun kai wannan shida ɗin, madalla da mu. Ku ɗiba, ku yi noma, ku yi abin nan, ku yi gine-gine, ku sara, ku ɗiba, ku kwashe daga inda take ku kai wani wuri, ba ku biyan ko kwabo. Ku yi ta gina, ku kauta, ba ta cewa akwai zahi. Kana ji sai an gyara abin, musamman manoma. Sai sun wasu abin da za su ke cibanta, ba da cewa bari, ko tana cewa.
Ina.
Sannan a sa diga a sara, a ɗiba, sannan a sa mota ga tafila ta yi ta karkara ta ba kujin ta ce wani abu. Wannan shi na daga cikin shimfiɗa da an kai muku gare ta don ku ji sauƙin lamari. Kun gano ko? To shine Allah maɗaukaki ya ce, ai na hannu mu da mun kai wannan aiki madalla da mu. Ci gaba.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Bayan haka sannan ga wata kyauta wadda ba mai musu. Wa min kulli shay'in, sannan komi babu abinda.